Ba a hana yi ma yara tsawa da ladabtar da su ba, hasali ma dole ne tarbiyyantar da yara da ladabtar da su don su tsayu da riko da addini, girmama na gaba, kyawawan ɗabi'u da kuma sanin ya kamata. Amma a cikin hikima da kuma taka tsantsan, don wajen neman gira kar a je a rasa ido. Saboda zagi yana da mummunan tasiri da yake yi a kan yara fiye da yadda kike ko kake tsammani. Abu na farko, hurta mummunan lafazi ga yaro ko yawan kyarar shi ko yi mishi tsawa da ƙasƙantar da shi ya fi bugu ciwo da yi mishi lahani da salwantar da shi. Abu na biyu, yana ruguza da tarwatsa da lalata tunanin yaro da dakushe mishi basira, tare da haihuwar mishi da damuwa da rashin sakewa da walwala, wanda kuma haka na iya ja mishi kuma baya a karatun shi. Abu na uku, idan ana zagin yaro to kamar ana horar da shi da koya mishi cewa da zaran kuskure ya faru ko aka husata, hurta munanan kalamai ne mahita ko zai sa a huce maimakon a natsu. Kuma karki ko ka yi mamaki in ka yi sabo da zagin yaranka kaga ba su jin maganarka. Abu na huɗu, yaro idan ya yi kuskure, afka mishi kai tsaye da faɗa ko zagi na sa ya zama mara tausayi da tausasawa idan shi ma aka yi mishi ba daidai ba. Da wuya kuma idan ya manyanta ya girmama ko darjanta waɗanda suka tarbiyyance shi ba tare da sun mutunta shi ba. Abu na biyar, wanda shi ne mahita, maimakon zagi ko kyarar yaro idan ya yi kuskure ko ba daidai ba, a nuna mishi kuskuren da ya yi. Eh, sai an daure kuma a bi mataki-mataki har ya fahimta ta hanyar bashi kyawawan misalai. Kuma kar ya zan idan yaro ya yi kuskure kaɗai za a lura shi. Yaba yaro idan ya yi daidai ko ƙoƙari ko yi wata bajinta, haka zai ƙarfafe shi ya sa kuma ya yi iya iyawar shi wajen kauce ma yin abubuwan da ya san ba daidai ne ba.